Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar mai farin jini, wato Muradin Zuciya TV, da take ƙoƙarin kawo muku kyawawan littattafai domin nishaɗantar da ku. A yau ga na sake zo muku da wani sabon littafi mai suna Halaccin Sarauta. Amma kafin in ci gaba, ina sake tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing da zaran kun sami labaranmu. Halaccin Sarauta kashi na ɗaya. Aliya 'yar kimanin shekara 21, zaune a ɗakinta wanda ya sha kaya, duk abin da 'ya mace budurwa za ta buƙata to akwai shi a cikin ɗakin. Aliya takardu ne a gabanta da kuma hotunan mutane wanda take bi ɗaya bayan ɗaya. Daga zaman da na yi ni bizin na yi ina leƙenta, na samu labarin cewa Aliya 'yar asalin garin Yobe ne, wato babbar masarauta da take madarajar mulki sarauta. Tana da shekara 15 sarkin Yobe ya buƙaci a kashe ta. Duk masu hannu da rashawa wanda a cewarta sarkin ya ba da saƙon a kashe ta. Mahaifinta musamman a cikin wannan hargowar, don mahaifinta ya kasance shine Galadima kuma yana kawo musu matsala a faɗin garin. Duk wani abu mara kyau, mahaifin Aliya Hassan Adamu yana ƙoƙarin ya fidda haƙƙin musulunci da kuma haƙƙin mutane. Hakan ya sa sarkin gari ya buƙaci da a kashe shi. Cikin sa'a aka kashe Hassan Adamu da matarsa a lokacin Aliya tana makarantar kwana na 'yan mata. Dawowarta ta tarar da mai aikinsu wanda ya bata wani ƙaramin akwati, a cewarsa ana gobe mahaifin zai rasu, ya ce a bata. Ta yi kuka sosai har ta buɗe akwatin nan ta samu takardar tarihin komai. Mahaifinta dama ya san za a kashe shi, don haka ya mata bayanin komai. A wannan Aliya ta yi alƙawarin sai ta rama wa iyayenta abin da aka musu. Barin garin ta yi ta tafi Abuja gurin 'yar mamanta, inda ta kammala secondary ɗinta a shekara 16. Sannan ta samu admission a GSU, ta karanta sociology na shekara 4. Sannan ta je ta yi service ɗinta, ta kammala komai tana da shekara 21. Duk wannan tsawon lokaci Aliya ba ta da saurayi namiji da sunan soyayya ba, a cewarta zai ɓata mata duk wani plan ɗinta. 'Yar mamanta wacce ta zauna gunta ta san da maganganun ramakon da Aliya take son yi, kuma ta goya mata baya duk da tana tsoro, amma ta ga Aliya ba ta tsoron. Aliya a gun bautar ƙasarta wanda ta yi a Benue ta samu nasarar samun wani mai suna Ikim, zama ta yi da shi, ya mata training sosai, ya koya mata faɗa, ya kuma koya mata duk abubuwa, duk dabaru da ake yi a cikin gidan masarauta. Ya ilmantar da ita da basira da kuma dabaru da za ta kare kanta ta kuma yi ramakonta a cikin kwanciyar hankali. Ya bata littattafan tarihi da kuma littattafan koyon basira da littattafan da ya shafi sarauta Hausawa har na yare. Aliya ta karanta tsaf ta koya. Sa'an da aka samu Aliya mace ce mai hazaƙa da basira, ba ta da mantuwa ko kaɗan. Kallon abu sau ɗaya yakan sa ta haddace abu ba tare da ta manta ba. Sai abin ya samu daidai sanadin karanta sociology da ta yi. Sai ta zamto mai natsuwa gurin karantar mai ɗan adam yake ciki yake kuma son yi. Sai da ta kammala komi sannan ta tattara komi ta tai gidan antinta, inda ta fara shiri. Antinta ta mata wa'azi. Amma Aliya ta nuna tafiyan shi kaɗai zai sa ta huta ta mutu lafiya. Ta bar ta a ranar. Aliya ta tattara yanata yanata tafi Yobe, inda ta samu ɗaki ta jera kayan alatu da kuma komai. Ɗakin yana wani lungu ne wanda ba kowa ba ne zai kawo, akwai abin duniya a ciki. A ciki ta zauna ta gama hargowarta a garin Yobe, tana tara labarai game da fadan sarki. Ta haɗo kan matarsa da yaransa da duk wani abu da ya shafi sarkin. Sannan ta ɗau niyyar shiga fada. Da farko ta je ta samu matar da ke kwasan bayi ta kai fada. Ta roƙe ta da tana son zama a fada akan a cewa ita 'yar ƙwarƙwara ce, amma bata san wace ce ba. Tana son ta zauna as baiwa don ta gane a hankali. Da farko ta ƙi yarda, amma da Aliya ta cire 10,000 ta bata. Ta cire 10,000 ta bata ta ce, "Ki je ki shiga ki sa kaya irin nasu na bayi mu shiga." Aliya ta amince da hakan, ta koma gida ta shirya tsaf, ta nemo wasu tsofaffin kaya ta saka, sannan ta nufo ta.
Matar ta ce, "Mu je ki shiga cikinsu, kar ki faɗa wa kowa komi. Kina gama nemo mahaifinki kar ki manta da ni." Aliya ta amince da hakan, ita burinta ta shiga fadan sarki, ta kashe sarki. Da haka suka shiga fadan na dama ta fara shiga fadan tare da addu'an Allah ya bata sa'a. Gefe fannin bayi aka kai su, a nan aka buƙaci da su zazzauna. Aka sa suka zauna. Aliya ta juya tana kallon wurin da kyawun da kuma ta kalli bayin da ke gefenta. Kowannensu kuka yake yi don ba su da niyyar zuwa, ita kuwa ko a jikinta. A can sai ga matar ta shigo tare da wata wacce ta ji tana kira da Ummu Uwar Soro. Ummu Uwar Soro ita ce duk ta ce duk su miƙe. Za ta raba su ne, za ta zaɓi masu aiki a fada da masu yin girki a kicin da na banɗaki da kuma sauran ƙwarƙwaraye. Da farko ta umarci kowacce ta je ta yi wanka, aka ba su wani farin riga suka saka. Aliya ta yi wanka tsaf sannan ta fito ta jera layin, ana dubiya ne daga fatan jikinsu sai kuwa kyansu da yanayin tsarinsu. Ta fara bi da ɗaya bayan ɗaya, in ta yanke a wani gu za ka yi aiki za a baka uniform ɗin aikin gurin. Ko da ita kan Aliya aka zo kan Aliya, matan ta kalle ta. Aliya doguwa ce, ba wanda zai ce guntuwa ce, sai dai baƙa ce. Bakinta mai kyau, tana da hanci dan baƙinta mai kyau, tana da hanci dan ɗan daidai da ƙaramin bakinta, sai manyan ido. Haƙiƙa Black Beauty ce don yanayin fatar ta ba a cika samun irin shi ba. Hannun Hajja ta riƙe da sauri ta kalle ta tare da cewa, "Anya ke baiwa ce?" Aliya ta yi murmushi don dama ta shirya wa tambayar, ta ce, "Fata na gado ne." Ummu Uwar Soro ta ci gaba da duba ta. Gashin Hajjo a cukurkuɗe cikin ribon, ta ciro ribon ɗin sai ga gashi ya zubo har gadon baya. Ta girgiza kai sannan ta ce, "Ku miƙa mata uniform ɗin fada." A nan aka bata blue yard. A nan aka bata blue yard ne an yi dogon riga fitted sai ɗan kwali ɗan ƙarami. "Hajja, ɗaura mata." Hajja ta fara ɗaura mata, duk ƙoƙarinta ta cuccunkushe gashin abin ya gagara. Aka kai ta masaukin bayi aka nuna mata katifanta. Ɗakin ko na karnuka albarka don bai da fasali ko kaɗan, amma ya ta iya. Ta ɗau niyya tana zaune ta gefenta ta fara hararanta. Aliya bata kula ta ba. Can dai ta miƙo tare da cewa, "Ke, zo ki wanke min ƙafa daga dutsen can." Aliya ta kalle ta sannan ta juya ta ci gaba da abin da take. Yarinya ta tashi ta kamo gashin Aliya ta saka mata mari wanda ya nutsar da sauran bayin ya kuma janyo hankalinsu, ta ce, "Na ce ki goge min ƙafa." Wata da ke gefenta ta ce, "Aliya, ki yi fa, ita ce shugabanmu a nan." Aliya bata musa ba, ta tsugunna ta goge sannan ta miƙe. A zuciya ta ce, "Duk zan sami lokacinku, ba ta kanku nake ba yanzu." A nan ne Umma Uwar Soro ta shigo ɗakin sannan ta ce, "Tunda mun samu sabbin bayi, aikin naku zai canza. Ke meye sunanki?" Aliya ta ce, "Aliya." "To da ke Aliya da ke Bilki za ku isa gun Yarima Yusuf. Sauran kuma duk kun san wurin zuwa." Ficewa ta yi lokaci ita kuma Bilki ta ja Aliya tare da cewa, "Baki taki sa'a ba, daga zuwanki sai a ce ki je wurin Yarima Yusuf, ba ma Yarima Abdullah ba, tabɗi za ki sha wulaƙanci don ɗan wulaƙanci ne. Amma ya ka iya kana talaka da kai?" Aliya bata furta komai ba, don ko Bilki bata faɗa mata ba ta san waye Yarima Yusuf. Ba shi kaɗai ba, kowa a fadan sai da ta san shi tukunna. Me za su iya aikatawa, don haka ta shirya wa Yusuf. Bilki ce ta ce, "Tashi mu je." Suka miƙe tsam suka nufi kicin, kowacce ta ɗauki tire sannan suka nufi fannin Yarima. Aliya tana hankalce da komai duk tafiyan da suke yi. Sun nufi ƙofan inda dogarai biyu suke tsaye a ƙofan. Bilki ta ce, "Ku buɗe mana, mun iso wa Yarima da abinci." Daga ciki ya ce, "Ku shigo." Dogaran ne suka ba su wuri suka shiga. Falo ne babba ya sha duk wani kayan alatu da ya kamata a ce sarauniya ko ɗan sarki ya samu. Yana kwance akan kujera, suka sunkuyar da kai suka miƙa abincin kan dining sannan suka je gefe suka tsaya. Wannan ma a ladabce ba za su bar falon ba har sai Yarima ya gama cinye abincin. Miƙewa ya nufi kan dining ɗin yana kallon abincin ɗaya bayan ɗaya. Bilki tana riƙe da serving spoon ta zuba mishi fried rice ɗin sai yam ball da pepper soup, kayan ciki. Zubo ma.
Zoɓo ma ta zuba mai a kofi, yana danna wayarsa wacce Aliya take ta masa kallo. Dogo ne, wankan tarwaɗa, yana da faffaɗan ƙirji, manyan idanuwa wanda ta ga alamun kamar shi ne gadon gidansu. Dogaye ne masu manyan idanu, yana da ɗan dimple, sai dai baya murmushi. Wannan dama ta sani tun farko. A yadda ta karance shi akwai alamun damuwa tattare da shi, wanda ya ɓoye babu wanda ya sani. Wannan damuwar ita ce ke hana shi sakewa har yake masifa da faɗace-faɗace don bai da abun yi. Har ya gama ci bai yi magana ba, ya miƙe ya koma kan kujera, dama tashan BBC yake kallo. Har lokacin yana danna waya sun tattara abincin sannan suka fita. Ɗakinsu suka nufa. Aliya ta ɗan ci abinci kaɗan wanda su bayi suka samu, dama asalinta ba mai ci ba ce, hakan ya sa ta zama siririya sai uban ƙiran jiki. Ta zauna tana nazarin fadan da yadda komi yake, ta kalli Bilki sannan ta ce, "Ina ne hanyar fadar sarki?" Bilki ta ja ta tare da cewa, "Zo mu je." Kaf sai ta nuna mata hanyar fannin kowa. Tun daga kan Sarki Isa zuwa ga matansa Gimbiya Falmata da Gimbiya Yakolo. Ya ce sauran matansa biyun, Gimbiya Aina'u da Gimbiya Atika, sun rasu. Ƙwarƙwasansa sun kai huɗu wanda ni kaina ban san sunayensu ba. Ummu uwar Soro ita ce ta san komai da ke cikin fada ta fannin mata. Aliya ta ce, "To fannin yara fa?" Bilki ta ce, "Yaran sarki su 18 ne, bakwai suna karatu a ƙasan waje, sauran suna zaune a nan, su ma don su suka ƙi tafiya. A nan muna da Yarima Yusuf, Yarima Abdullahi, Yarima Shehu, sai Fulani Hauwa'u, Fulani Hafsat, Fulani Zainab. Sauran ƙananun yara ne, Ihsan, Islam, Ishaq, Sharif. Manyan daga kan Abdullahi, Yusuf, Shehu, Zainab, Hauwa, Hafsat, kowanne na da bayinsa da kuma fanninsa. Ƙananun ma suna da fanninsu a gefe na iyayensu. In batun hali ne kuwa, Yarima Abdullahi shi ne ya gado halin ubansa na dattako. Yarima Yusuf yana da wulaƙanci, har ganin yau yana ma shiri gobe zai iya watsa mana wulaƙanci. Amata kuma Zainab ita ce ta kirki, sai dai ta cika faɗa. Hafsat da Hauwa kuwa girman kai. A tsakaninsu ma rikici suke, saboda iyayensu daban ne. Da Hafsat, Zainab da Yusuf, Ihsan, Ishraq uwarsu ɗaya, wato Falmata, yayin da Abdullahi, Shehu, Hauwa, Ishraq, Ihsan uwarsu ɗaya, wato Yakulo. Sauran na ƙasan wajen 'ya'yan Atika ne da Aina'u ne, ban san sunayensu ba dai, amma babban ɗan sarki shine Yusuf, sai Abdullahi, sai wani a ƙasan wajen. Tana bayanin Aliya tana kallon ta. Can ta ci gaba da cewa, "Kuma kin ga a nan Falmata da 'ya'yanta su suke mulki, don haka kin san kowa ya fi bin inda ke da hannu da shuni. Na fi ladabi wa 'yan ɗakin Falmata kuma na fi samu." Aliya ta ce, "Amma ai kina shan wulaƙanci." Bilki ta ce, "Wannan dole mu sha." Haka suka yi ta yi taɗi har dare sannan suka koma kai abinci. Sun same shi zaune yana waya, suka jera abincin akan tebul sannan suka ja suka tsaya. Aliya na jin shi ya idar da wayarsa tsaf sannan ya taho kan dining ɗin. Buɗe abincin ya cikin rashin damuwa ya nuna Aliya, "Ke, zo nan." Ta matso a hankali kanta a ƙasa. Ɗaukar abincin ya yi ya watsa mata. Sai ga miyan agushi wanda ya sha ƙamshi tas a jikin Aliya. Bata ɗago kanta ba, bata kuma furta komi ba. Bilki ce da sauri ta nufo gunta, sunkuyar da kanta a ƙasa tana ba shi haƙuri. Ita ma ɗaukan sakwaran ya yi ya watsa mata, sannan ya ja tsaki ya bar musu gun. Abinda Aliya ta tsana a rayuwarta wulaƙanci, lalle yana so ta ci ƙaniyan shi. Baya cikin lissafinta, amma kar ya bari ta sa shi ciki, don sai ga ba daidai ba, sai ta ga ba daidai ba. Ɗaukan tire ɗin ta yi ta fice, Bilki kuma ta tsaya ba da haƙuri. Cikin zafin rai ya ce ta koma ta kira Aliya. Shi a cewar shi akan me za ta tafi ba za ta roƙe shi ba? Akan me ba za ta yi ladabi a gare shi ba? Bilki da sauri ta shigo ɗakin inda ta samu Aliya ta canza uniform ta saka wani. Ɗan kwalin kanta ta ce take ɗaurawa ta ce, "Yarima yana neman ki. Me yasa za ki tafi baki ba shi haƙuri ba?" Aliya cikin rashin damuwa ta ce, "Saboda ba zan tsaya jikina a ɓace a gun ba." To ki zo mu je ki ba shi haƙuri. Aliya ta yi shiru ta bi ta suka koma, wanda yana zaune akan Yana kan kujeransa, ya haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya. Gashin kansa ya kwanta luf-luf, sunkuyar da kai suka yi a ƙasa. Bilki ta fara ba da haƙuri, amma Aliya bakinta tsit. Bilki ta fara tunkuɗe Aliya domin ita ma ta yi magana, amma Aliya ƙam ta ƙi cewa komi. Can dai ya ce, "Ke ɗago kanki na ganki." Aliya bata ɗago ba. Ba shiri Bilki ta ja kanta, sai da ɗan kwalinta ya faɗi a ƙasa. Gashin kanta ya zubo ya rufo mata kai. Cikin rashin damuwa ya kalli Bilki tare da cewa, "A ina kuka samo wannan baƙan? Je ki aske mata gashin, bana son ganin gashi, balle ya zubo min a abinci." Aliya wani murmushi ta wanda daga ita sai Allah kaɗai suka san me ke a ranta. Ni kaina Binizil na tausaya mashi sosai. Ficewa suka yi, Bilki jikinta na ɓari. Suna shiga ɗaki ta ce, "Don Allah ya za mu yi?" Aliya ta cire kanta tare da cewa, "Aske, aske zuwa yadda kike so." Bilki ta ji haushi har ranta, amma babu yadda ta iya, ta rage gashin Aliya ya dawo ɗan daidai yadda sauran nasu yake. Sannan suka zauna. Bilki ta yi mamakin ganin Aliya bata damu ba. Amma Aliya ta ce mata, "Ke in dai gashin kaina ne, ki bashi sati 2 za ki ga yadda zai dawo." Ta dai bari a ranta, da haka suka kwanta bacci. Washe gari da sassafe suka nufi fannin su na abincin, don haka sai da suka jira shi ya ida baccinsa. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.